Farko za mu so a gabatar da kai da kuma matsayi.
To, sunana Ambassador Ibrahim Waiya, babban darakta na cibiyar bunƙasa cigaban 'yan ƙasa da kuma wayar da kai wanda ake cewa CDE, Citizens for Development and Education.
A matsalar wutar lantarki ko kuma katsewar wutar lantarki musamman a arewacin Najeriya, za mu so mu ji ku a mahangarku a ya kuka kalli wannan batu.
To, mu muna ganin kamar maƙarƙashiya ce tun tuntuni dama aka daɗe ana ƙulla ta shekara da shekaru, ba yanzu abu ne fara ba, sai dai kawai abu ne da za a ce yanzu abin ya kai makura. In za ka iya tunawa, tun lokacin kusan da mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Obasanjo yake a kan mulki daga shekara ta 1999 zuwa 2007. Har a daidai wannan lokacin akwai kuɗi da aka ware don inganta ko kuma samar da wato makamashi a Najeriya wanda ya kai kimanin wajen dala biliyan 16. Kuma har zuwa yanzu ba wanda ya san iyakar mutanen da suka cinye wannan kuɗin, ba a zancen wannan kuɗin kuma sun burwa. 'Yan majalisa ma wancan lokacin da suka ce za su bincika, ba abin da suka iya bincikawa kuma ba abin da suka kai 'yan Najeriya a matsayin rahoto. Tun daga wancan lokacin da aka taho ana maganar yadda za a yi a bunƙasa makamashi. Mun kalli abubuwa wanda ya kamata a ce an yi su muhimmai da za su iya taimakawa wajen samar da daidaito wajen bayar da samar da makamashi a Najeriya da kuma raba shi. In ka kalli misali a babban aiki na Mambila wanda ake a kan dutsen Mambila, wanda zai iya taimakawa wajen samar da makamashi a Najeriya. Aiki ne muhimmi kuma aka ɗauko shi shekara da shekaru, har zuwa yanzu an kasa gama shi. Duk wata ko duk shekara ana ware masa kasafi na kuɗi wanda za a iya ci gaba da wannan aikin, amma duk wanda ya zo, ko da yake babban abin takaici shine mafi yawanci wanda suke zama wato ministoci na samar da makamashi a Najeriya 'yan arewa ne mafi yawancinsu. Kuma abin takaici shine da su ake haɗa baki ake watanda da kuɗaɗen da duk aka ware don yin wannan aikin. Kamar ministan da kwanan nan EFCC ta kama shi kwanakin baya kuma take tuhumarsa, na Mamman Sale. Minista ne wanda ake tuhumarsa da laifi na handime biliyoyin kuɗaɗen kuɗi da aka ware don wannan aikin. Amma ya zamana da rashin imani da rashin tausayi nasa, ko bulo bai ɗora a wajen ba. Sai da BBC na jin suka taɓa fitowa da rahoto na yadda wajen yake da kuma cewa ga halin da wajen yake, kuma babu abin da aka yi na aiki. Ka zo ka ɗauko yadda aka rarraba shi kansa wato tashoshi na ba da wutar lantarki. A arewacin Najeriya guda uku kawai ake da su kawai, daga Jos sai Kaduna sai nan Kano. Kuma su can suna da kusan, a Legas kaɗai akwai guda takwas. A Legas kaɗai, jihar Legas, banda sauran jihohi na Yarbawa, Osun, Ogun da suke da shi. Sannan shi kansa hanyar samar da makamashin, ana samar da makamashin ta hanyar kamar ruwa na tafki ta musamman kamar wanda yake a Shiroro a nan daga arewa, sannan da kuma wanda ake samar da shi ta hanyar makamashi na gas. Amma za ka ga ka ga arewacin Najeriya, ka ga ai babu gas, babu wannan mai na gas. Daga can kudu yake, kuma a can kudu ake samar da shi, kuma a can ake sarrafa shi. Abin takaici shine har tsawon wannan lokacin ba wani tanadi da shugabannin Najeriya suka yi, musamman a baya-bayan nan tun daga 1999, na yadda za a yi arewacin Najeriya a sama musu da wutar lantarkin da ta kamace su. Abin kunya, tun daga lokacin 1999 a Najeriya, abin kunya, har yanzu da wurwura ake yi a kan samar da adadin wutar lantarki da bai wuce megawatt 5,000 ba. Har yanzu daga 5,000, 5,500, abin da ake da wurwura kenan a al'umma da take sama da miliyan 200. Abin kunya, kana maganar ƙasashe irin su South Africa suna maganar samar da adadi na irin wannan mega ɗin na wuta da ya kai 50,000. Amma a Najeriya har yanzu wannan da wurwura ake, saboda akwai mutanen da suka riga suka zuba jari, Na harkoki na sai da janareto, na harkoki na ka irin waɗannan abubuwan wanda ake sarrafawa da su ake ba da wutar lantarki. Saboda haka sun hana ma yadda ma wutar za ta gyaru a Najeriya. Amma duk wannan ba za ka iya cewa su laifinsu ba ne. Shugabanci ne. In shugabanci da gaske yake, babu abin da zai mai da hankali fiye da abin da ya shafi samar da makamashi da wutar lantarki. Kuma tsayayye ga ƙasashe da suka ci kala kala wanda sai kai kwana da kwanaki in ka je irin wannan ƙasashen wuta ko ɗar ba za ta yi ba. Nan irin su Nijar da su da muke ba wuta, ba su wuta muke. A Najeriya sa ɗauke wuta, amma a Nijar ba a ɗauke wuta. Kaga abin da gangan ne kuma abin shiri ne, ba wai abu ne wanda yake zuwa saboda wani dalili. A'a, da gangan ne ake shirya shi.
Mu duba wannan matsala ta kusa da ta faru yau kwana da kwanaki a babu ma hasken lantarkin a arewacin Najeriya. A banda kusanci jiya zuwa yau, shugaban ƙasa ya yi shiru, a gwamnoni sun yi shiru, banda Rabiu Musa Kwankwaso da ya yi magana, gwamnoni sun yi shiru. To, ya kuke ganin wannan abu da 'yan arewa suke ganin cewar kamar wata maƙarƙashiya ake ta durƙusar da ci gaban yankin?
To, wato wani abu ne wanda yake kamar nake gaya maka, wani maƙarƙashiya ce cikakkiya aka kulla ko kuma ake so a dakusar da arewa tuntuntun, amma kuma da 'yan arewan ake tsarawa kuma da 'yan arewan ake aiwatarwa, don mafiyancin 'yan arewa za ka tara mutane ne wanda suke ba su da kishi kuma ba sa son al'ummarsu, ta kansu suke da iyalansu kaɗai. Wato in ka ɗauki misali, ka ɗauki takadiran wani ɗabi'a da ta zama kamar ruwan dare a tsakanin dukkanin masu mulki ta sata. Kusan kowa in ya hau mukami na gwamnati sai ka same shi ɓarawo mafi yawancinsu. To amma kaga 'yan kudu in sun yi satar, zuwa suke su gina wani abu wanda yake na al'umma a kudu. Kuɗin satar. Kaga wannan zai ba da dama kenan za ka iya rage wa kanka wani duka a lahira. Amma su na arewa saboda maƙetata ne, mugaye ne, azzalumai ne, kuma maganar tsoron Allahnsu a baki take. Maganar musulunci a baki take. Ba ma sa iya ɗebo abin da ma suka sata ɗin su je su raya ƙauyukansu da yankunansu, ba ma sa iya yin wannan. Sai ka tarar da mutum ya je cikin masai ya ɓoye kuɗi, ya je cikin sili ya ɓoye kuɗi, ya fita da kuɗi waje ya je ya kai ya ɓoye. Babu wani abu da zai iya wanda zai bunƙasa, wanda ya ci a ce ɓarayin da ake da su daga arewa, wanda aka kama da wanda ba a kama ba, ya ci a ce sun yi tunani irin wannan na samar da wutar lantarki musamman don farfaɗo da masana'antu da ake da su a arewacin Najeriya kamar irin su Kano, kamar irin su Kaduna, wanda da dai ake da irin waɗannan masana'antu na samar na ko na sarrafa kayayyaki, wanda wannan kawai matsalar wutar lantarkin ko kuma wannan matsalar makamashin ita ce kaɗai matsalar da ta raba arewacin Najeriya da ci gaba. Da zarar da ka samar da kyakkyawan hanyar samar da makamashi a arewacin Najeriya, duk matsaloli za su kauce. Matsaloli na rashin aikin yi za su kauce, matsaloli na gararan ba na matasa za su kauce, matsaloli na tsaro za su kauce, duka wannan matsalolin za su kauce.
A matsayinku na ƙungiyoyin fararen hula wanda kuke da alhaki na ci gaba da wayar da kan al'umma da kuma faɗa musu gaskiya akan abubuwan da ya kamata. Doka ta ba da dama a yi wa ɗan wanda aka zaɓa kiranye domin a dawo da shi daga muƙamin da yake. Kuma har yanzu ban ji an samu irin wannan ba a arewacin Najeriya. Ya kake kallon wannan gazawa ta al'ummarmu wajen cewa duk wanda aka ga ya gaza a yi masa irin wannan kiranye saboda a gyara harkokin siyasar a arewa, sannan kuma ya ba da dama cewar mutum ya je ya aikin da ya kamata idan an tura shi?
To, mu ba na ba ne yake cutar mu a arewacin Najeriya shine rashin iya yin siyasa. Siyasa, kana yin siyasa ne ko kuma kana yadda ka yi ra'ayin siyasa don saboda ka ga wani abu tare da wani mutum wanda yake kiran kansa ɗan siyasa, wanda kake da tabbacin zai iya ba da gudunmawa don ci gaban al'umma. Mu siyasar mu siyasa ce ko dai saboda ubangidanka ne wannan, ko saboda shi ka sani, ko kuma saboda yana baka kuɗi, ko yana da alaƙa da wani Amma ba magana ba ce ta ka kalle shi a matsayin mutum wanda ya cancanta, wanda yake da wani abu da zai iya ba mutane na gudunmawa. Kuma mafi yawanci za ka ga siyasa ce ta ubangida, yadda mutanen da ake zaɓa ma ko kuma ake ɗaukowa daga jam'iyyun siyasar tsaya takara, duk mutane ne mafi yawanci bara gurbi, wanda ba su san kansu ba, ba san me suke ba, kuma babu wata gudunmuwa da za su iya bayarwa domin su ma akan kansu ba su bayar ba. Abin da suka yi da shi shine wancan ubangidan shi ya ɗaure musu gindi, shi ya tsaye da su takara, saboda haka kawai bautar su a gare shi take, ba a wajen al'umma ba. Amma mutane ya kamata a ce zuwa yanzu mun yi wayewa kan da zai zama na tuni muna irin wannan. A arewacin Najeriya ba wai ba taɓa yi ba, an taɓa yi. An taɓa gwada wannan Adamu Aliyu na Jigawa. Na iya tuna lokacin Saminu Turaki, lokacin da yake rigima da gwamnan sa Saminu Turaki, an taɓa gwada yadda za a yi a yi masa kiranye, kuma abin ya yi nisa a wannan lokacin. Ko da yake wannan ma da aka yi na siyasa ne, domin ba shi da nasaba da abin da ya shafi su al'umma na ƙasa. A'a, abin gabaki ɗaya ya dogara ne kuma ya ta'allaka ne akan kawai a lokacin rigimarsa tsakaninsa da gwamna. To kaga za ka iya gani kenan ba abin da ya shafi al'umma ba. Amma zuwa yanzu ya ci a ce mu yanzu a matsayin mu na 'yan arewa mun fara gane irin mutanen da ya kamata mu fara ganin yadda za mu yi musu kiranye. Amma na ga kwanan nan wani yunkuri ma, ina tsammanin tsakanin daga Borno ko Bauchi, na ga yunkuri na wasu mazaɓu da suka fara ne da za su yi wa ɗan majalisar su kiranye. To amma yana da wahalar gaske saboda yadda 'yan siyasa suka yi nasara wajen talauta al'umma, wajen maida al'umma bayi, wajen maida su tunani ma irin na mutane ba za su iya yi ba. Wannan shine da musifar da ake fama da ita. Ga dai mutane, to amma abin takaici shine ba ma tunani irin na mutane. Sannan kuma tsarin da ake gudanar da shugabanci na siyasar ya maida wasu ba'ari na al'umma sun zama kamar bayin wasu. Kuma haka 'yan siyasa suke so. Su je Abuja su tsakuro ko a tsakura musu, su zo su kuma nan su tsakura. Mutane suna bin su, su ne musu bauta, suna sai kayi. Mutum yana cutar ka, kana sai kayi. Mutum yana cutar iyalai, yana cutar wato rayuwar gaban 'ya'yanka, amma kana Allah ya kiyaye shi. Kana yi masa addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya kiyaye shi. Shi kuma yana da cutar ka, yana cutar al'umma, yana cutar kuma rayuwar 'ya'yanka da jikokinka na gaba. Mutum ɗaya ya sace abin da mutum miliyan 1 in aka raba musu, kowanne a cikinsu zai samu sana'a, zai sami yadda zai yi rayuwa. To wannan shine musifar da muke fama da ita. Amma mutum ya ɗan tsakura maka wani abu, kana dunkula hannu, kana sai kai, kana Allah ya kiyaye ka, ana kana sai kai. Amma ya manta da cewa wani mutumin na da farko ba gadon kuɗi yayi ba. Gidansu ba kuɗi ne da su ba, ba gado suke da shi ba, ba ta sana'a suke da shi a gidansu wanda suka tara wani abu ba. Amma mutum haka kurin da ka an zaɓe shi sai ya koma ya daina irin rayuwar da ya saba yi, sai ka ga ya koma wata irin rayuwa ta daban da manya-manyan motoci da riguna da waye. To shine dalilin da yasa sai ya koma a yanzu a Najeriya ba wata sana'a da ta wuce abu guda biyu.
To a ƙarshe, wannan batu na matsalar wutar lantarki da ta katse ta arewacin Najeriya, an lissafa asara da aka yi, har wasu asibitoci ana zargin cewar marasa lafiya ma suna salwanta, rayuka na salwanta. To a ƙarshe, wane kira za ka yi ga su manyanmu na arewa? Sannan wane kira za ka yi da shugaban ƙasa? Duba da cewar yanzu ana ganin cewar shi kansa shugaban ƙasa akwai wata shimfiɗa ko kuma shara da ake yi na zaɓen 2027, na cewar lallai yana ganin cewar yaya zai yi ya sake ɗarewa kan kujerar mulki, kuma arewan ita ce wanda yake hange da zai samu ƙuri'a mafi rinjaye.
Eh to, ai abin da ya sa muka zama ga saboda an maida mu, kamar na gaya maka, ba mutane ba. An maida tunaninmu ya zama na dabbobi. Amma idan ba haka ba, yaya mutumin da yake wahalar da kai, yaya mutumin da tun da ya hau rayuwarka take tsananta kuma zai koma yana maganar tunanin shekara ta 2027? Idan da akwai kunya da akwai kuma kara, ai maganar wasu mutane a irin wayannan jam'iyyun su ma ƙara tunanin cewa za a ƙara bai kamata ba. Tunanin ma saɓo ne shi kansa. Tunanin ma saɓo ne, bare ma su tunanin aiwatar da ajandar. To amma saboda mu shugabanninmu ko 'yan siyasanmu ba ta al'umma suke ba, ta kansu suke. Wannan yanzu, wannan ɗauke wutar da aka yi yanzu, kwanakin nan da aka yi wajen kwana 8 ba wuta. Magana ake maka yanzu asarar da mutanenmu 'yan kasuwa suka yi, musamman masu ƙananan ƙarfi da kuma wasu hukumomi na gwamnati, musamman asibitoci. Na ɗaya, Kaga irin masu sayar da kifi ɗin nan, irin masu sai da ajiye nama, irin masu tanadin nama da ake banɗashensa, irin kamar ka ce kilishi haka, irin masu sai da kankara, harkar kankara. Sannan ga asibitoci inda ake ajiye gawawwaki, irin wuraren da ake ajiye asibitoci manya da ake ajiye irin 'yan tukwane da ake saka jarirai ƙanana wanda ake rainonsu. Duka wannan an nakasta. Allah kaɗai ya san kawai irin asarar da aka yi a wannan tsarin, ba wanda zai iya gaya maka asarar da aka yi. Kuma wannan ya shafi rayuwar mutane kai tsaye. Wasu mutanen ma ba kuɗinsu ba ne, ba jarinsu ba ne, an kawo musu kaya daga wasu wurare irin su Lagos, irin su waye, amma saboda ba su da wutar da za su iya sarrafa abin ko su iya riƙe abin har zuwa lokacin da za su iya sayar da shi ko su amfana da shi, ya zama abu. A banda gidaje irin masu tanadin kayan abincinsu da suke sawa a firji, wanda za ka ajiye kayayyakin abincinka na wata, ka sai ɗan naman ka, ka sai kayan miya, ka sai waye. Duka waɗannan abubuwan gaba ɗaya sun lalace, an ruguje, an daɗa ruguza tattalin arziki na al'umma. Dama kuma ga bala'in da ake ciki, ga musibar da ake ciki, mutane suna hannu baka hannu ƙwarya. Gwamnatin APC tunda ta zo ta dai mai da kowa almajiri a Najeriya. Kowa ya zama ba shi da wani abin yi banda neman abinci. Kowa ya zama mayunwaci, daga babba har ƙanana, kowa ya kuma mayunwaci. In ana magana abinci kawai, maganar abinci ake. Tuni mun tashi daga tsarin yadda duniya take. Wasu al'ummomi suna maganar tafiya sararin samaniya su yi wani bincike, wasu al'ummomi suna maganar ƙirƙire-ƙirƙiren wasu abubuwa. An yi nisa a wasu ƙasashen na ƙirƙirar mota wadda ba ta da sitiyari. Mu ko har yanzu muna nan a matsayin ya ma za a yi ma mu ci abinci ba mu rayu. To kaga wannan ba ƙaramin masifa ba ce. Wannan shine cutar da aka yi. Kuma su kuma shugabanninmu da irin sakarcinsu da rashin tunaninsu shine a matsayin tsari da ake na federaliya, jiha tana da 'yancin da za ta yi wasu abubuwa nata na daban. Ƙananan hukumomi suna da 'yancin da za su aiwatar da wasu abubuwa, matuƙar bai shiga cikin hurumi na kundin tsarin mulki ba, abin da ake ce concurrent list da kuma wannan shi kuma menene ne ake ce masa ne? Don Allah, namun ba Residual ba.
Residual.
Ya salam, wala kaga ya ɗauke min daga ƙwaƙwalwa ta gaba ki ɗaya. Wani Exclusive abu ne guda uku dama wanda kundin tsarin mulki ya tsara.
Exclusive.
Akwai exclusive wanda shi kaɗai federal government, gwamnatin tarayya take aiki, tana ta take yanci ta yi. Sannan akwai abin da ake cewa concurrent wanda jihohi za su iya yi, sannan kuma gwamnatin tarayya za ta sai residual wanda mafi yawanci shi kuma abin da ya shafi ƙananan hukumomi ne. Saboda haka wannan abubuwan gaba ɗaya fawa ne wanda kowane ɓangare na ƙasar nan ko kowane tsarin mulki, ma'ana kowane dandamali na gudanar da al'amura, an ba shi dama ya yi doka a ƙarƙashin wannan tsarin. Yanzu a ce jihohin arewacin Najeriya, don abun kunya, har zuwa yanzu ba su da wani tanadi da suka yi wa kansu wanda za su iya samarwa da kansu makamashi ta hanyar ƙulla alaƙa da wasu ƙasashe irin na duniya, irin su Rasha ɗin nan, irin su Japan ɗin nan, irin su China. Dukkan waɗannan ƙasashe ne da in ka zo ka ƙulla alaƙa da su na samar da wutar lantarki ta hanyar na'urar nukiliya, za su iya samarwa da arewacin Najeriya wutar da take buƙata. Ba sa buƙatar irin wannan abu. Amma ka zo mutum ka lura da shi, kuma an ce maka kai a ƙasa kake, amma kuma ana ɓangaranci, wani yanki yana ci gaba, wani yanki kuma kullum yana koma baya. Mu nan idan ba mu da wani abin alfahari sai tarin almajirai, mabarata, almajirai masu yawo, mata kullum banda yawan haihuwa da kisa-kisan ƙananan yara, babu abin da muka iya. Wannan su ne kusan Shaye-shaye ga su nan da aka ba mu da rigingimu da 'yan daba Da bangar siyasa.
Shaye-shaye da 'yan daba. Bangar siyasa.
Kullum ɗan siyasa wai yana kiran kansa shi shugaba wanda zai iya wanda yake wakiltar mutane, amma da ƙiƙi sha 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 bai da aikin yi banda ya zauna ya za ya cutar da al'ummarsa ko ya za ya cutar da jiharsa. Wai 'yan siyasa su zauna saboda suna cikin wani tsari da ba irin na jam'iyyar da take mulki a jiha ba, ba su da wani takidi banda za su janyo bala'i da musiba a wannan jiha, saboda ruwa ta sha su sun saci biliyoyin kuɗin mutane da su da 'ya'yansu da matansu, sun saci kuɗi da har kiyama ta tashi ba za su yi talauci ba, amma ba su yadda ma su ƙyale jihohinsu su zauna lafiya ba. Jihohi da dama na arewacin Najeriya muna kallon irin musifin da ake fama da ita. Go tsofaffin gwamnonin sun hana gwamnonin da suke a kai su ma yi abin da ya kamata su aiwatar, wanda ya kamata a ce an ajiye adawar siyasa. Gwamnan ka da ya gaje ka, idan yana da wani abu da yake buƙata a gwamnatin tarayya, ku haɗa kai tare da shi ku tafi ku je ku nemo, tunda al'umma ake. A kai fata kake yi ma jiha ta samu bala'i, ta shiga musifa, Ya zamana mutanen al'ummar jihar su shiga cikin musiba, su shiga bala'i saboda kawai biyan buƙatar ka. Kai naka so kake ka nuna al'umma cewa wannan gwamnan ya gaza ko wannan shugabancin da yake a jiha ya gaza. Kawai kai wannan shine burinka.
Me saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe shine magana ta gaskiya, bismillahi, talakawa da abin yana kansu. Sai mun fahimci kanmu. Kuma har irin fafutuka da kamar matasa suke yi a yanzu na ƙoƙarin kawo jam'iyya ta matasa abu ne mai kyau, amma abu guda ɗaya shine matasa da za su iya kawo yunƙuri na gyara ko na canji a ƙasar nan sai sun ɗauki wasu abubuwa guda uku muhimmai sun sa su a gabansu. Na ɗaya, sai ya zama na fafutukar da kake a matsayinka na matashi ba kana yi dan kanka ba ne. Ba yi kake dan kanka ba, domin kada daga ƙarshe kuma 2027 mu fara ganin waɗanda suke ta wannan harugan ko wannan fafutukar kuma suna neman takara, ya za a yi sai takara. A'a, ba haka ake bai da ake tsarin shugabanci shine jara gamar, sannan daga ƙarshe a zo kuma a ga su waye dace a sa kai ka zama jagora. Domin idan jagora zai koma kuma yana fafutukar a bashi takara, to kaga jagorancin zai ruguje, kuma magoya ba za su yarda da kai ba daga wani lokacin, domin za ka dawo kowa zai yarda da cewa kawai dan kanka kake. Na biyu, matasa sai sun ajiye kwaɗayi a zuciyarsu. Sai sun ajiye kwaɗayi. Tsarin kwaɗayi na cewa ka je wajen wancan ka karɓa, ka je wajen kanka ka haƙura, kuma ka yi wani abu guda ɗaya muhimmi shine ka rungumo talauci ya zama abokinka. Ka shirya zama da talauci cewa ka yadda ya zama abokinka. Ba wani abu, fafutuka ba za ta yiwu ba kana roƙe, roƙo-roƙo, kana maula can, can kana tumasanci, can kana bambaɗanci, ba za ta yiwu haka ba. Sai ka yadda talauci zai iya zama abokinka, ka yi duk fafutukar da za ka yi. In sau ɗaya za ka ci abinci, a tafi a yi wannan fafutukar. Na uku, tsari na siyasa ne yake kawo shugabanci. To sai ka bi hanyar tafarkin shine sai ka mai da kanka kana da electoral value. Abin da ake nufi electoral value shine kana da kati na jam'iyya, amin, kana da kati na zaɓe, sannan kuma za ka yi zaɓen in an tashi zaɓen. Shine kana da value da za ka yi adding a cikin system ɗin, ma'ana kana da gudunmawa da za ka bayar. Amma mafi yawancinsu wanda suke fafutukar, za ka tarar wani ko katin zaɓe bai da shi. To ya ilahi, a social media za a yi abu, ai ba fafutuka ba ce ta social media. Sai mun yadda mun sauko ƙasa, kowa a cikinmu wanda yake so a yi tsari a canja wannan tsarin tafiyar, to kowa sai ya je ya yi kati ko kuma ya yi rajista ta zaɓe. Sannan wannan shine zai baka dama ka yadda ka yi adding value, kuma sai ka yadda ka ajiye kanka, ka ajiye kwaɗayi a gefe. Wannan shine shawarar da nake bayarwa, dole mu wannan zubin. Sannan na uku, shawara ta ƙarshe.
Na huɗu.
Na huɗu, shawara ta ƙarshe shine lallai, lallai wannan ba ta matasa ba ce ko wannan ta duk gaba ɗaya al'umma ne. Sai mun rungumi tsarin daina gudun siyasa. Shugabanni, malamai, waye ya kamata su shiga cikin harkokin siyasa a dama da su, amma ba irin wannan shigar da suke yi a yanzu malamai ba. Ba shiga ta sumatanci ba, ba shigar siyasa ta bambaɗanci ba da zama ɗan baranda, ba shiga siyasa ta ka dinga amfani da mumbari na musulunci kana yaudarar mutane ba, kana gaya musu ƙarya da gaskiya. Har irin wani malami na taɓa ganin sa a TikTok yana magana cewa Allah ya ambaci Tinubu. Wannan wani irin rashin tsoron Allah ne? Wannan duk abubuwa ne wanda suke na wahalar da mutane, kuma ya kamata malamai su fahimta. Su kaɗai ne suka rage rukunin mutane da za a iya girmamawa, amma su ma suna ƙoƙarin wasu a cikinsu su zubar wa da rukunin al'umma na shugabanci na malamai daraja, domin suna shiga cikin harkar da ba huruminsu ba. Ba komai ba ne ya kamata malamai su dinga shiga. Su san me za su shiga, yadda za su yi tsawa idan lokacin tsawa ya tashi, su ja hankali idan lokacin ya tashi. Amma duka malamai da dama sun zama 'yan TikTok, sun zama 'yan social media. 'Yan mata suna kara kaina suna rawa, su ma malamai suna kara kaina suna gada su ma. Wannan ba haka ya kamata ya zama fi sabilillahi. Sai mun ajiye wannan tsarin, sannan sai mun yadda mu shiga siyasa dan Allah kuma dan kawo sauyi. Kuma siyasa ba abin da za a gudu ba ne. Ta hanyar haka ake canja maka rayuwa. Domin yanzu muna kallo daga hawan wannan gwamnati APC ta canja rayuwar duk ɗan Najeriya, ya koma ya zama matalauci, ya koma ya zama almajiri, ya koma ya zama mabaraci, ya koma ya zama ɗan maula, ya koma ya zama abin ni iyasu. Domin yanzu fafutuka ake ta abinci. Daga an zo yanzu magana abinci sai ga mutane suna rabo, suna kokawa akan abinci. To kaga wannan ba ƙaramin musifa ba ce aka saka mutane. To amma idan mun yarda mu a matsayin mu na 'yan ƙasa, a ce duk zaɓen da za a yi muna sama da wajen miliyan 100 da wani abu wanda muka cancanta mu zaɓe, amma wanda za mu samar a matsayin shugaban ƙasa ƙuri'arsa ba ta kai ko miliyan 10. Ka dubi ƙuri'ar Bola Tinubu, ka kalli ƙuri'ar Atiku Abubakar, ka kalli ta Peter Obi, ka kalli ta Kwankwaso, duka gaba ɗayan ka haɗa su ba su kai miliyan 20 ba. Yaya ƙasar da take da sama da mutum miliyan 200 a ce ba za mu dinga yin zaɓe da wanda ya kamata ya zama shugaban ƙasa ba, a ce sai ya samu ƙuri'a kamar miliyan 70, miliyan 80? Haka ya kamata ya zama. Ƙasashe irin su India, su da sauransu haka da suke wajen su 1.2 biliyan, zaka tarar suna mutane da suke fitowa zaɓe suna kaiwa mutum miliyan 800, ninkin 'yan Najeriya guda huɗu. Su ne suke shiga cikin harkokin zaɓe, kuma su suke zaɓe, su suke zaɓen shugaba. Shi yasa sai ai kwana da kwanaki, satuttuka ana irga ƙuri'u kafin a sanar da shugaban ƙasa a India. Saboda haka dole sai mun koyi irin wannan tsarin, sai mun ajiye kwaɗayi, mun yadda kowa zai shiga a dama da shi, amma kada mu yadda yunwa yau ta dinga jawo mana bala'i na shekara 4. Mun kasa haƙura da yau, mun saka kan ma cikin, mun zo yanzu mun ci taliya, mun zo mun karɓi Indomie, mun karɓi gishirin su, yau ga bala'in da ya shigo yanzu mu kaɗai muka san yadda muke ɗanɗana. Wannan shine saƙona.